Jama'a, wai me ke faruwa ne? Bincike ya nuna a wannan zamani an fi mayar da hankali kan sanin abin da ke faruwa a wata uwa duniya maimakon sanin halin da maƙwabta ke ciki. Ina maganar hulɗa da juna, nuna kulawa, zumunci da taimakekeniya ga mutanen da ke zaune a wuri guda da tsarin zamantakewa ya ginu a kai a da can? Duk waɗannan sun kau a tsarin zamantakewarmu na wannan zamani, kamar yadda bincike ya nuna. Inda za ku ga mutane na rayuwa babu ruwansu da halin da maƙwabcinsu ke ciki. Wani ko sanin sunan maƙwabcin nasa ma bai yi ba, saɓanin shekarun baya da maƙwabta ke zama tamkar iyali guda. Hajiya Halimatu Abdulkadir, masaniyar harkokin zamantakewa ce a Najeriya, ta ce, manyan dalilan da suka sa mutane ba su fiye damuwa da sanin halin da maƙwabci ke ciki ba shine tsoron yaudara ko cutarwa. Ta ƙara da cewa yawaitar wayoyin hannu da shafukan sada zumunta sun taka rawa sosai wajen raba zumunci tsakanin maƙwabta. Kaɗan daga cikin illolin su ne, za a samu ƙaruwar matsalar rashin tsaro a unguwanni da lalata tarbiyyar yara. Domin gujewa matsalar, ta ce akwai buƙatar farfaɗo da haɗin kai, misali ƙirƙiro da wasanni, ziyartar juna tare da samun lokaci na tattauna matsalolin da unguwar ke fuskanta zai taimaka sosai wajen samar da nagartacciyar al'umma. Me ya kamata mutum ya yi idan ya samu kansa a irin waɗannan unguwanni da babu ruwansu da halin da 'yan uwansu ke ciki? Ku bayyana mana ra'ayinku.
DW Hausa, Hausa, Hausa.